Duk wanda ya san yadda ake tafiyar nan, yan takarar nan gaba ɗayan makafatin da aka tsaye da su, ya san cewa an yi adalci, an yi tsari mai kyau, an taɓa kowa, an ba kowa da kowane ɓangare haƙƙinsa. Ai har gobe har jibi ina tare da Kwankwaso, har gata har citta, duk wani addini da zai taho wa Kwankwaso zan tare shi da kirjina, ko kibiya ka harbo Kwankwaso na zaune tsalle in tare ta in yi same ni, saboda na san waye shi, na san adalcinsa, na san a zuciyarsa, harka ce yake yi don talakawa. Ni kuma abin da yasa na haɗa tafiya da shi, saboda na imani, na yarda da zuciyarsa da kuma abin da na gani take-takensa. Duk wanda ya san ya ga yadda aka tsaye da yan takarar nan.
Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga, gashi bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar NDC a ƙarƙashin shi madugun Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an fitar da 'yan takarkaru a matakai daban-daban, sai dai kuma kamar ba a hangi sunanka ba a matsayin wanda zai yi sanatan Kano ta Tsakiya. Me ya faru ne takamaimai?
A to ai ka san haka, mu wannan tafiyar tamu ta Kwankwasiya family ce, kamar iyali ne mu baki ɗaya. Kuma maganar waye zai kaza waye kaza ba shi da muhimmanci. Yaya za a yi tsarin da za mu yi nasara? Yaya tsari za a yi tsarin da za a ba kowa haƙƙinsa? Yaya za a yi tsarin da kowa zai ji ana da shi? Shine tsarinmu. Kuma in ka duba shi SSRC Gawuna, ga inda yake da ya dawo ya ce da mu, kuma ya zo mana, mun san da ƙarfinsa da jama'arsa, kuma duk mun san shi, mun san martabarsa da ƙoƙarinsa. Da haka idan muna so a ce a yi nasara, to kaga ai bai kamata a ce shikenan sai a makala hannu a ce lalle sai wani ko sai wani ba. Da haka mu aka yi shawara, aka ce to gaskiya ya kamata a baza hannu. Shi ne aka ce to shi ya kamata ya riƙe Kano Central, kuma zaɓi aka ba shi. Saboda haka alhamdulillah, tun da ya zaɓi ya da zai Kano Central, mu kuma mun ji mun gani mun amince mun ji daɗi. Dama kuma duk abin da muke ta addu'a tun tuna harkar nan, Allah ya mana gaba ɗaya zaɓin alheri. To kuma muna jin wannan zaɓin shi na alheri, zaɓi ne wanda za mu yi nasara da yadda Allah, zaɓi ne wanda za a ci zaɓe daga sama har ƙas. Muna son in Allah da mu babban burin mu dai mu a tafiyar nan tamu, wato jagoran mu ya nasara, ya kawo Kano da ƙarfinta, ya kawo Arewa da ƙarfinta, ya kuma zama mataimakin shugaban ƙasa a wannan lokacin, kuma Allah da wancan lokaci ya zama shugaban ƙasa. Wannan shine. Saboda haka wannan ba wani abu ne ba ko ba dama ana sacrifice. Kuma an zaka duba ko can takara ta farko ma da na yi ta sanata Kano Central, wato kuma buka ta biyun da na yi ta farko na NNPP ne, a ANPP, ta biyun da ne a NNPP, a kaga ita ma ba ma ni an takarar ba, ba na nan ma kuma ba ni da niyya. Amma da aka zo aka zo ka yi, aka ban umarnin yi, na ce to kuma ne, kuma Allah ya yarda. Yanzu aka wannan lokacin ma muka haɗu aka da kai muka ce to ya kamata. Kuma duk wanda ya san ya ga yadda aka tsaye da yan takarar nan, duk wanda ya san yadda ake tafiyar nan, yan takarar nan gaba ɗayan makafatin da aka tsaye da su, ya san cewa an yi adalci, an yi tsari mai kyau, an taɓa kowa, an ba kowa da kowane ɓangare haƙƙinsa, ba son zuciya ba. Tunda ina a zuwa ci shikenan duk mutanen da suka to an ce a rufe musu ƙofa, shikenan sai dai kawai ka zo ka bi, kai ba za a baka dama ba, kaga bai dace ba. Wannan shine adalci, shine tafiyar wannan Kwankwasiya da ake ta adalci. Ai akwai wani mamun da shi da ya zo daga wani jan gashi an ba su kujera. Akwai mai gidan ruwa na Dawakin Kudu, an ba shi kujera. Akwai Goro na Fage, an ba shi kujera. Akwai irin su sun zo an rarraba. Duk wanda ya kawo kansa aka zai kara tafiyar nan martaba da mutane su kasancewa ana adalci, an ba su dama. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin yin haka, mun gamsu da yin haka. Na tabbata ba mu ma da muke cikin tafiya ba, na waje ma su ƙara kamun ƙarfin zuciya cewa kai, wannan tafiya ana adalci. Wannan shine.
To amma distinguish, wasu na cewar kamar lokacin da aka raba gari tsakanin shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma shi Madugu, an ga yadda ka fito kana buga ƙirjin cewar wasu rigimar ma kai kake fitowa kake karewa da sauransu, kuma kai ya fi cancanta da a ba wannan kujera ta sanata, sai aka ga daga ƙarshe an zo an kwarfe ka, wanda kuma kamata ya a ce ko an saka yama da wata kujerar, sai kuma aka zo aka sutale ka. Me za ka ce?
A'a, ai har gobe har jibi ina tare da Kwankwaso, har gata har citta, duk wani addini da zai taho Kwankwaso zan tare shi da kirjina. Ko kibiya ka harbo Kwankwaso na zaune tsalle in tare ta in yi same ni. Saboda na san waye shi, na san adalcinsa, na san a zuciyarsa, harka ce yake yi don talakawa. Ni kuma abin da yasa na haɗa tafiya da shi, saboda na imani na yarda da zuciyarsa da kuma abin da na gani take-takensa, yana tausayawa talakawa, yana tausayawa na ƙasa, yana tausayawa marasa ƙarfi. Saboda haka maganar mukami ba ita ce wani abu ba, ko in yi mukami ko kan mukami ba shine ba. Babban abu in samu damar taimaka masa. Ai da ina da abin da ya faka da zan yi da ya kamata a ce na yi akan Kwankwaso. Saboda ai ba wai kawai dan Kwankwaso mu, dan al'umma. Ai shi kansa dan kansa yake, ai dan al'umma yake. In mun inda dan kansa yake ko kuma sai kuma ya kwance sa ya huta. Dan al'umma ce. Kuma wannan mun sha faɗa mutane, shi kansa ya sha faɗa, mun sha faɗa mutane, yawancin talakawan makafi ne, yawancin talakawan mu baibaye ne, ba su da bakin da su kare kansu, ba su da idanun da su hango masifar da take tuwo musu. Don haka shi tun da Allah ba shi experience, kuma ya ba mu experience, mu ga ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu ga in Allah ya yarda mun fitar da kitse daga wuta ake cewa ko. To in Allah da zamu yi wannan. Saboda haka maganar wai na masa na kare shi, na tsaya na tare wani abu, duk wannan ba ita wace. Har gobe ma zan yi fin haka, ina tare da shi.
To amma an tuntuɓe ku takararka na cewar kai ka yadda a bawa Gawuna, ka yadda da amincewarka ko kuma tirsasa maka akai?
Ha, mu ne fa kitchen cabinet, mu fa da mu fa mun da duk wani shawara da ake fa mu ne yake kulle ƙofa da mu ayi. Ka gani, duk wani abu za a tsara shi a tsara shi da ake ganin ya kamata, da mu ake kulle ƙofa a tsara abun nan. Ka gane ko Kwankwaso ba dictator ne kawai da zai shiga ɗaki ya fito da safe ya ce ba sai ka ce gwamnan soja, ai ko kuma shugaban ƙasar soja. Ai ba shiga yake a ɗaki ya fito ya ce kawai ya yi hukuncin kaza ba, da mu yake zama a shawarwari, a tattauna kuma a tabbatar. Kuma ba wani mutumin da aka yi cikin mummunan manyan da mutum ya zo ce shi bai yadda ba, shi ba da shi aka yi ba, ko kuma shi ba haka ya so ba, ko ba wani aka so ba, tunda tare aka zauna aka yi shawarwari aka tabbatar da abubuwan nan.
To amma wasu na ganin cewar kamar kujerar shi Comrade Aminu Abdulsalam a kamata ya ce an bawa Gawuna, sabida ganin cewar mutane suna da sympathy ɗin koda a jam'iyyar da ya baro, wato APC, mutane za su iya kaɗa masa ƙuri'a, amma kuma aka zo aka yi wannan abu. Amma kai ya kake gani a naka ɓangaren?
Eh to ka san mutane kowa da irin son zuciyarsa. Shi Abu Salamu Gwarzon bai da kowa, shi waya da kowa. Dan siyasa ne, yana da kowa, kuma mu ma abokan tafiya mu duk kowa mu yana da kowa, ba wanda a ce bai da kowa a harkar tafiyar siyasa nan. Na ji wani suna cewa ma wai kamata ya ba dan Kano Central, wato ni ma dan Kano Central ne, kuma Kano Central ai ga wani ma dan Kano Central ne. Saboda haka magana cin zaɓe za mu haɗa kai a ci zaɓe. Ina da masoya a Kano Central, a Kano baki ɗaya, ina da dangi da yan uwa da abokan arziki da aka taso da su da kowa a Kano Central. Haka kuma Gawuna shi ma yana da su, kuma balanta uwa uba shi jagoran namu gaba ɗaya, shi ma ɗan Kano Central ne, a gani, kuma yana da kowa da komai. Mafi ƙarfin abin ma sau biyu yana yin gwamna a Kano nan, kuma ya sanata. Irin mutanen da ya taba a rayuwarsa Allah kaɗai sani. Na haka magana wannan duk mutane kowa zai je gefe ya san zuciyarsa, amma da yadda Allah ni na san za a yi nasara, saboda Aminu Abdulsalam adali ne, akili ne, mutum ne mai mutunci, mai haƙuri. Kuma inda ba don mai haƙuri ba ne da adalci, ai da an ji kansu da abban, ai sun zaman ya zaman azaba akan wuce ke zaune, akan garo shi zauna duk shekarun na wajen abba, amma Allah bai taɓa jin an ci ba taɓa jin ya ce wani abu ba, har Allah ya sa Allah ya raba tafiyar gaba ɗaya. Saboda haka maganar da cewa yi dawa na aka ba ko dawa na aka ba, ba na jin ta taso. Wannan mitin ne da shawara da muka yi gaba ɗayan mu, kuma har shi ga wannan, har shi Aminu Abdulsalam ɗin da jagoran namu, haka muka zauna muka yi shawarwari, aka ga haka ya dace kuma aka yi. Saboda haka mu kawai duk ma mutum dai ba wani abu ba, kamata ya mana addu'a Allah ya sa ya shi ne alheri. Wani abu ma addu'a da muke ta yi kenan, Allah za a wani abin da zai fa alheri, Allah za a mana alheri. Kuma ni ne imani wannan zaɓin na alheri ne, wannan tsarin namu. Sai kawai fata Allah ba mu nasara, tabbatar man da nasara.